يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها، فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 30 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Ahzab, aya 49. Na. Karatun jiya, tashin farko, iye, na faɗi, hadhihi al-ashiya'a. Wa zubdatiha, zubda madaranta, kama ce a kindirmo a yaɗe sama inda man zubdan kumfan kenan, asalin mai darajan kenan. Wanda duk abin da ya zo kaman yana taimakawa wancan ne wani abu da zai samu yin aikinsa yadda ya dace. Na'am. Na ƙarshe. Wala tuti'il kafirina. Wala tuti'il, na'am. Na gani. Wal kuffaru kun wa hum kafaratun fajaratun. Munafikai kenan. Can kaga ce aka ce wa humul munafiquna alladhina azharul muwafaqata fil imani, sun bayyana goyon baya a imani. Lissafi kan lissafi 100 bisa 100. Wa hum kafaratun, alhali su kuma makiya Allah ne. Fajara, fajirai ne masu laifi fil batini. Shikenan ai. Eh? Bari wancan ya gama. Batini a ɓoye mana. Zai zo a sarari zai nuna shi masoyi ne, shi mai goyon baya ne, amma a can cikin zuciyarsa maƙiyi ne ladudi. Abin da yake faɗi daban da abin da yake aikata da abin da yake ƙudure da shi. Yana bayyana musulunci a sarari, a kira sallah, a yi sallah da shi. Hayaniya ta taso ya shiga cikin musulmai. To alhali a zuciyarsa ko yana cikin kafirancin. Shi kenan.
Batin nan.
Bambancin munazara da mudahana.
Munazara.
Munazara.
Ina ka ga munazara? Kirkiro ta kai.
Wurin da nisa.
Kirkiro kai munazara.
Wal munzir lahum wal munzir al mujrimuna az-zalimuna.
Eh? Munzirul muzli, eh. Kaga gargaɗi, mai gargaɗin azzalumai mujrimai.
Na'am.
To kuma zai da waye?
To ai shine da ahlul zulmi wal jahl ya ce lahum munazara fi dunya.
Eh, suna da ana masu gargaɗi a duniya. Eh, tunda ba zalun din ne ba aka sake. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya masu imani, magana na cikin gida ne. Yayin da kuka auri mu'minai, nakahtumul mu'minati, a duk lokacin da kaddara ta auku abubuwa ya zo kuka auri mu'minai, thumma tallaqtumuhunna, wata kaddara sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin tarawa da su, fama lakum alaihinna min iddati, fama lakum min iddati, ba ku da wata idda alaihinna akan su. Ita wannan idda wata rahama ce, wani jin ƙai ne a riƙe ma matarka ce to ga ta nan dai nan da lokaci kaza, in ka ga za ka dawo ka dawo, in ka ga ba za ka dawo ba da gaske ne abun ya tabbata an baka dama dai ba za ka yi nadama ba. Ka sake ta sake ɗaya, to kana da idda tun da ka tara da ita, matarka ce. Kana nan kana abun nan ɗinta, kana riƙe da ita har in Allah ya kwaranye wannan ɓacin ran da wancan aka samu kan zaren, shikenan. Matarka ce, sai ka gaya wa duniya, ka gaya wa jama'a dai ba duniya ba. Adalai ka dawo da matarka. To amma idan mutum ya saki matarsa, idan muminai suka saki matansu ba tare da sun tara da su ba, to ba idda. Ku nan maza ne yake wa idda. Maza ne ke cin gajiyar iddan. Ba matan baye ba. Tunda menene in ta zauna zaman ka take tana jiran ka, ko Allah zai sa ka huce. Amma wannan wanda mutum na aurenta take ya sake ta, to ba ta da baya da idda kanta. Mutum na sakinta yanzu, wancan na iya aurenta yanzu. Yake da ya sake ta da azahar ya fasa auren, da la'asar kuma wani ya zo an gama shiryawa mata aure shi. Ko sama da haka ma kusanci. Wannan in an ce misali, misali ne kawai, ba wai he irin haka daidai da daidai ba. Don haka nan mutum bai da idda ga matar da ya aura bai tara, ya sake ta bai tara da ita ba. Nan ne in ka kallace ka idda rahama ce. Idda wani taimako ne daga Allah. Idda wani abu ne daga Allah. Ko da wacce ta taso yanzu ta ce ai ta ma ta gano wane ne, sai dai da sabon daurin aure. Ta tadduna. Eh? Me yake? Sadaki? Oh, in an yanka, kaga ai tana da rabin sadaki. Idan ba a yanka ba, kaga wajibi ne ainihin a daɗaɗa mata. Sai a ɗan kyautata mata. Irin kyautatawa da aka kyautata, a duba irin aikinsa da irin jarinsa da irin muƙaminsa, shi kenan sai ya kyautata masa irin nau'in wannan kyautatawa. Shi ne ake ce masa tamattu'i. Dole a matta'a ta wannan matta'a mata tunda ba yanka sadaki ba ya zama wajibi. In ku an yanka sadaki shikenan tana da rabin sadaki. Matta'a ta ba dole ba ne ba. Famatti'uhunna gashi nan ma ba a yanka ta sai ku daɗaɗa mata.
Tunda yanzu kaga ana maganan sadaki wajen kusan dubu mai ko ƙarancin ma aƙalla sadaki yau 150,000. In aka ɗaura aure bai kai 150,000 ba, aure bai yi ba. Mu a mazhabar mu malikiya tsaka tsaki, la darara wala dirara, komai kaka duk inda ta kai da gudun duniya. Duk inda ta kai da gudun duniya ita ba komai, ita ba komai. Allah take nufi da aurenta kamar yadda matan manzon Allah suke riƙe da manzon Allah haka me dai to dole sai ya kai 150,000. To kaga ko daɗaɗa mata makinta 200 haka ko. Kawo ɗan 100,000, amma za a duba ne talaka ƙaranci kenan za a ce. Shi wancan zai iya ba ta gida, zai iya sai mata jip, zai iya mata wane ne, zai iya mata menene. Matti'uhunna wa sarrihuhunna, a rabu da su kuma sarahan jamila. Sai a sake su, a kaɗa su su gida, amma kaɗawa ta darajantawa da girmamawa. Wannan rabuwa bai sa an rabu ba, ba a raba dangi ba, ba a raba yan uwantaka ba. Kaga tamattu inna shi zai daɗa bayyana haka. Ne kuma insha
Majalisar Sarkin Musulmi na gani Juma'an nan ta ce ya ɗan sauka zuwa 90.
Eh to ai kaga da yake zinarin hawa yake, ai kaga yanzu ba na majalisar shi abin da yake a majalisar sarkin musulmi rubu'u dinar. Ka gane ko? Amma farashin zinariya baya majalisar sarkin musulmi. Ka gane? Kuma ko da misali a irin dole ka iya yi wa ma maganan wani abu da kace kai ba ka ji da kyau ba, sarkin musulmi ne zai faɗi wannan maganan ba. Sarkin musulmi ya san duniya. Sarkin musulmi ya san zinari. Sarkin musulmi ba zai iyakantar da sadaki ba. Yana faɗin ƙaranci ne. Abun da yake a majalisarsa shine yake a risala, shine yake a Izziya, shine yake a Irshadus Saliki. Rubu'u dinari zai ce. Rubu'u dinari ko sai dai ka ɗauka ka tafi kasuwa, ba za ka je wajen sarkin musulmi ka za neman kai Sakkwato ma gaba ɗaya ba a ba da farashin dala a Sakkwato da farashin zinariya. Najeriya ma nan ba a ba da farashin wannan, duniya ce. Ba yadda za a rufe ido a yi ijtihadi a ce a malikiya a dawo da shi haka, to sai dai a ce to mun koma Hanabila. Mun koma Hanabila, mun tattaro hadisan nan da suke ana iya ma aure da slippers, ana iya aure da kofin nono, ana iya aure da damƙin gari. Wannan to kuma ka san an fita malikiya. Amma canjin zinariya ba daga majalisar sarkin musulmi take zuwa ba. Ko yaushe za ka cire sadaki, sai ce sadaki, ko za ka cire zakka, shikenan sai ka lalubo yan canji. Yau nawa ne dala a Abuja, nawa ne zinariya a Abuja, nawa ne ake sayarwa a wafa wafan, a ina a ina ne, shine kawai za ka je ka tambayo sai ka cire zakkar ka nan. Na'am. Ko da sun yawa dole a musu kyakkyawan zato. Zai ci kai ba za su iya asalin zinarin ba shi ne muka taso ba shekarun baya sai a ce maka sulai ne. Da lokacin su Sardauna wannan sulai guda ɗaya daidai yake da zinariya. Sulai 20 shine za ka ba da sisin zakkarsu. Daidai yake tsadarsa a duniya da zinariya. To yanzu sulai 20 me za su yi ma? Ai ba za ka ce sun yi tsada ba yanzu ka kaɓo kafin ka ruguzo dala ƙasa da zinariya. Muddin ka Allah ya baka ƙarfin da za ka ɓaro dala suka yi ƙasa, za su yi tare da zinariya. Haka za su yi mun kai sa'a. Amma dala tana iya zubewa ƙasa, zinariya ba ta yi ƙasa ba. Akan iya samu ta ɗan fita kaɗan. Amma kuɗin duniya zinariya ne, azurfa ne, su ne kuɗin duniya da ake lissafi da su. Yanzu ka dubi ragon annabi ko kuma ragon sahabin nan da ya sayo annabi rago, ba sulai aka bashi ba, zinariya aka bashi. Ya je ya sayo rago guda biyu, sulai ya samu raguna ya sayo sisi sisi.
Ya zai yi gida sai ya sake ɗaure ɗaya a ciki, ɗaya a cikin sai aka saya zinariya, aka saya sule. Sai dawo da annabi ga rago ga sule. Shikenan annabi yi masa du'a'i, Allah yi masa albarka. Ya kasance ko ƙasa ake ike tarawa sai a ce to in ka gama tarawa na so. Wancan ma ce ni ma ina so. Wancan zai ce da Allah ƙasar nan dai ba wanda ya kama to ni na so. Saboda albarka. Tunda maimakon da kila da in yi haka ya kawo annabi rago ya sa zinarin sa aljihu. Ya ce Allah ya kiyaye. Gaskiya yake yi baya ƙarya. Ya khubiru ta'ala al-mu'minin, Allah na ba mu'minai labari annahum idza nakahul mu'minati, in sun auri mu'minai, thumma tallaquhunna, sannan suka sake su, min qabli an yamassuhunna falaysa alaihinna fi dhalika idda, falaysa iddatun kenan alaihinna akan wa'annan mata game da sakan sun can da aka yi. Ya atadduha azwajuhunna alaihinna wa amarahum, aka umarce su bitam, aka umarce su mazaje kenan, bitamti'ihinna da daɗaɗa musu bi hadhihi hala bi shay'in min mata'id dunya, da wani abu na kayan jin daɗi na duniya, allazi yakunu fihi jabaru, wanda zai zama akwai share hawaye li khawatirihinna ga tunaninsu, ma'ana share musu damuwa da baƙin ciki li ajali firaqihinna, saboda sakansu da aka yi, ba sake su ba akan ba a son su ba. Wanda dai kuma abu ne Allah ya kaddaro, abun da ya kaddara kuma shi za a yi.
Ga shi wannan magana kyautatawa ne.
Eh.
Aya ta tabbatar da shi.
Eh.
Amma dai ni ba ni ban taɓa ganin da an kai saki wanda kyautatawa
Abun lura, ka taɓa ganin irin wannan sakin aka ɗaura aure aka sake ta take? To ai ka gani. To sannan kuma da dama mu a bi mu na ƙasan Hausa an yanka sadaki. Ina da wahala kila ma a rayuwanka baka taɓa ganin auren da aka ɗaura aka ce a bar maganan sadaki ba. Ka taɓa gani? Ka gani ana yi. To irinsa ne. Muku kafin komai ana fara cewa ana neman aure, in dai an yadda haka ne ce to haka can ce to ka ai abin kunya kawo sadaki. A waye gari a ɗaura aure ba sadakin nan. Tunda mu ne mu tabadaru a gare mu, ɗaya ɗan saba wa bi'an mu. Sannan ga rashin amana, ana iya ɗaura auren nan a bas sadaki. Kila yanzu a yanka mutum aure sadaki miliyan 5. Aka ce to yanzu ya za a yi ce nemo 500. Ka kawo 500 sauran ka biya a hankali. Kaga duk yayin da ka shirya za ka yi saki. Ka fasa. A yi faɗa a daidaita. A yi faɗa a daidaita kuma zai mutum zai biya biya a hankali. To yanzu ko in aka yi haka za a ce dama ba zai biya ba, wannan sadakin ba zai biya shi. Saboda muna da mugun hali. Ba amana, ba alƙawari. Sau ɗaya na taɓa ganin aka ɗaura aure 5,000 a nan masallacin ɗin. Aka kawo 2,000 aka ce wannan shine mu'ajjal. Sannan 3,000 mu'ajjal. Ina murna ce ban taɓa gani ba, amma na taɓa gani yanzu. Kaza kaza kaza. Ashe masu kama da watsatsu ne ma. Suna iya shegen su ne can tariya musu bari su yi kaza. A ƙarshe dai shi ma ita ma da ta ga kwana biyu kwana uku dai ba a samu abin da ake nema ta tarkata ta kora shi ta kaɗa shi. Shi kenan aka tashi abun nan. Shi yasa an kaga abu yayi haka kamar sun da sunan ba sa ba cin mutuncin sunna aka shirya kawai za a yi. Wani ne ke so ya ci da addini. Sai a rakito sunna. Ya ce to ai sunna kaza kaza, ai da irin na sabba, ai na irin menene, ko babu wani irin na sabba, wani ake so a cuta. Imma ita ake so a cutar, wa imma ita ma cutar ta shirya. Sai a je a shirya irin wannan lamarin din. Ana yi ana gamawa za ka ga abubuwa da yawa wanda ba sai na ba lokacin an bato su. Wani dama kila tana neman ta yi aure, ta yi aure uku ne.
Tana nema ta koma can. Shikenan sai ga wani ce ba sadaki, ce in ban da ana yi kyauta ai kai da na aure ka kyauta. A ƙarshe ma tana iya masa dukkan abin da ake yi. Haka zai ta ce to gaba gaban ka. Yanzu ƙara ma zan kai ka. Ka cuce ni kaza, ka cuce ni kaza, ka cuce ni kaza. Ba ni takarda ta. Sai ya bata. Lamarinmu, lamarinmu, lamarinmu.
Assalamu alaikum. Idan aka yi irin wannan auren bai ba da sadakin ba, ya alƙawari zai ba da, a ran shi kuma a ran shi ba haka ba ne ba zai ba da.
Ai shi ne aka ce zina yake. Kamar misali mai taɓa ce idan ya aure, kamar hadisi na yi gutsuro ma, wanda ya aure mace bai da niyyan ba ta sadaki, to zina yake.
Ita ba.
Ita ba ta sani ba. Kaga ita ba ta sani ba, ba zina ne ba. Amma ko wa ma huwa inda Allah ko bi azizi gobe kiyama. Tunda ba ta sani ba. Sai dai a yanzu mu yanzu bai kamata mutum duk bai kamata a cuci mutum sau kaza ba. An cuci wannan kana kallo, an cuci wannan kana kallo, sannan ka sake bari a kai abin ya biyo ta kanka. Ai mutum ya zama soko bai zama mumini ba. Don mumini duk inda yake fatinun ne. Dole zama haziki ne yana kula. Saboda haka nan za a bata wannan kuɗi li jabarun li khawatirihinna li ajali firaqihinna. Wa an yufariquhunna, sannan kuma su rabu da su, su batan din firaqan jamila, su kaɗa su gida kaɗawa mai kyau, min gairi mukhasama, babu zage-zage, babu gori, babu wani tonon kaza, ba ɓatanci, wala mushatama, wala mutalabati, ba nema wala gairi zalika. Wa yustadallu bi hadhihi al-aya, ana ma hujja da wannan aya ala anna talaqa la yakunu illa ba'da nikahi. Saki bai aukuwa sai bayan aure. Kaga nan da yake kasa kusan hambali ne ayi shi mai tafsirin din. Daga mu ai akwai mu'allaq, akwai saki mu'allaqi. To shi ce da wannan aya daga Hanabila suka yi hujjan cewar ainihin la babu la yakunu illa ba'da nikahi. Dan mutum ya ce wacce ya sake ta, ko duk yayin da ya aure ta ya sake ta, to ko da yake wancan ya canza magana, ta canza salon, an ce duk yayin da ya aure ta. Ba a dai saki sai bayan aure. Bari mu ga abin da zai ce tukuna. Falau tallaqaha qabala an yankihaha, da zai sake ta kafin aurenta, aw allaqa talaqaha, yawwa, ko ya allaka sakinta ala nikahiha, lam yaqa. Cewa wancan bai abu na ma mu Hanabila a Malikiya yayi. Liqaulihi idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka saki mu'minai san ai kuka auri mu'minai sannan kuka sake su. Waja'ala talaqa ba'da nikah. Kaga saki aka sanya shi labudda bayan aure ne. Fadalla ala annahu qabla dhalika la mahalla lahu. Abun da aka yi kafin a daura aure ba shi da wurin zama.
Kamar yadda aka kawo a aka kawo sa cewa idan na aure wani ya saku. Ce to nan da kenan shi ne yawan wancan ne yawan ko.
Eh, yawar wancan ai abin da yake maka ana karanta balle ana karanta da Malikiya ga inda suka tafi, suna da dalilan su su ma da suka kafa. Ba wai suna faɗin magana ba dalili ba. Wancan ne da aka yi maganan ba ka tsaya ka nemi dalilin auren ba. Kuma abun da yi littafi ne na 'yan firamare. Bai kai ma firamare ba, nursery ne. Littafi ne na masu hadda. Kasan ba sai ka gama hadda za ka fara karatun firamare ba, za ka fara ibtidai. Bi lawan baka yi haddan ba balle. Ha kawo ka hadda, ka ganin ka zo ka yi hadda ka ka mayar da ruwa. Za a nemo ka kai wa mutane tahajjudi ko baka balaga ba ba komai. Riba biyu. Na farko a ƙarfafa wa yara gwiwa. Na biyu Sannan a ƙarfafa maka gwiwa. Na uku, sanya ƙur'ani ya zama a zukatan jama'a. Ko ka shirya yau Yasir za ka yi bana tahajjudi? Aisar kai ina Yasir. Yau za ka yi tahajjudi. Waya ina muka tsaya ne? Tabara. To yaya za ka iya? Mulki ne ka iya kallo na ba. Ka zo ka ku biyu ma ka ɗebo daga tabara ka zo jinnu, ka sake kwasa daga jinnu ka kawo amma, ka yi sallama ka fice. Ka koma ka shiga layi, sannan a samu wani ƙasa ga wani can za ka iya. Duka sai mun canzo masu fararen gemunan nan su dawo kusa-kusa nan, sai an canza, ai ba za a bar kama da abin nan ba, iyakaci daga kai sai alaran manka. Kai za a kama alaran manka wanda ka zaɓo a cikin alarammominka, wanda ka yadda da shi, wanda kake jin wannan ba zai ba mu naƙisa ba, ika da kai. Ka zo ka wuce. Wannan maganan fa shirin fa yana nan fa. Na yi. Insha Allah, yawwa, ka maka kyauta mu insha Allah. Ka shirya, amma fa sai mun samu baka fashin sallar jami'i. Daga cikin abin da za a sa sharuɗan wanda zai yi wannan, wanda baya fashin sallar jam'i kuma bai sallah daga baya. In an zo in shigo ciki ya zo da gudu fa fa fara rana rana ya zo Allahu akbar, wannan ba zai mana limanci ba. Mai sallah bayan sa. Sai mai sallah a bayan sai kuma dole za a yi gaskiya, za a lura da tsautsayi, me ake cewa lalura. Lalura dole za a kula da lalura. A kula da lalura, in lalura ta taso babu wanda lalura ba ta fi ƙarfinsa ba. Da yana zuwa sallar jam'i kullum kullum, ga subahi, ba zahar, la'asar, maghrib, isha'i, akwai wanda suke sa mana ido a kan yaran kaf. In a gida ne akwai yan anguwa da sa mana ido akan masallaci gida. A can kasuwa take, a makaranta kuma malaman makaranta za su ba mu rahoto. Kowanne ai shi ne wannan tsarin da aka fitar da shi, tarbiyya ake kula da ita ba tsoron karatu ba. Ko wannan tsarin da aka ce 6, 3, 3, 4, abin da ake kula da shi wannan tarbiyya. Ba karatu ba, ko da ka gama karatu ka cika dukkan komai, sai dai abin da ya kai sharrin ɗan adam. Ba zan ce ba wuce ba, kawai cikawa ake. Sai a cika. Iyaye sai su kawo sadaka cika masa, mutumin kirki ne. Shi kenan sai su kawo abin da su bayar a cika masa. Inda za a bi wannan ka'idan, malam mu tsaya mu ci wahala ta shekara ko da 10 tukun. Sannan mu ɗauko ‘ya'yan wannan zamanin a wannan lokaci, mu ɗebo waɗanda suke na wancan zamanin, sai mun samu bambanci. Sai mun ga bambanci. Ce to haka, me yi kwaso wannan magana ne ma? Eh, tambaya ce ko? Na dan tuna min tambaya. Kai ne mai magana, kai ne mai magana ma, kai ne mai tambaya eh. Na cewar abin nan buga risala an samu kaza, ga wannan ai kasa wannan kasan manya ne, ana cikin inda dole in ka samu tafsirin malikiya, ai kaga shi ma ba malikin yadda ka samu Shankiti, kaga ko me ya ce akai, ka san dai ba zai wuce nan wuri shiru ba, kuma ka san akwai magana. Hajji ya ɗauka yake hajji yake maganan hajji, ina ga mun kusa wata 3 a aya ɗaya. Ko? Ba ta ƙare ba muka gudu, muka baro, yanzu sai dai bayan sallah mu sake ɗauko shi mu biyo shi, ai sai mun ga ƙarshe insha Allah. Eh?
Shekara ke ciki ko? Da rage ana dai ban ƙara ba ko. Wajen shekara na ɗauki ba za ka aikin haji. Tun ana tambaya an daina ma tambaya. To abin da za ka tambayo abu 100 ne a haɗe guda ɗaya, sai ka zaro guda ɗaya za ka tambaye, ka ga ka bari ya faɗi kawai. Ka shirya abin da ka ji bai faɗa ba, ka rubuta shi abin da bai faɗa ba, in an gama ka ce to ya gama tafsiri na kaf bai taɓo ka ba. Da ya kaga shi ne haka. Da haka in an faɗi dole nan a faɗakar da mutane, saboda galibanin wanda sun yi karanta kaza sun karanta kaza, ka ce wace wannan maganan Hanabila ne. Amma haka koma cikin Malikiya can ba abu ne ba. Da haka wancan an maku ne, ku ne yan yara yara. Ko yanzu da aka ɗauko mu don wannan, ai ka gano karatu risala, eh gaskiya fa yayi kama da na yara. Duk yaro wanda ya je nursery ya yi haddan Qur'ani, kafin ya gama Alqur'ani ya gama haddan risala. Ba fa haddan harufan ba, ya dinga tilawarta yana yawo. Bai san ma'anan da ke ciki ba, da ma'anan da saƙon zai ma ita filla filla, dalla dalla, mas'ala kaza gata, mas'ala kaza gata. Iyaka dai na san kawai abin da za a ce kafin a faɗi bari in faɗe shi. To malaman ma dai ƙatulan makatulan ake da risalar. Jani in jaka ka ja ka ja ka ja ka tunturar da wani wurin, ka tsallaka ka bi ta kai ka wuce a matsayin ka karanta. Idan Allah ya gafarta mana, matan nan dai kada a bari ta bata. Ne ce? Kafin?
Haddar risala.
Eh. Ai na wannan ai ba sajja ne ba, wannan karatun yara ne ai, nursery ne. A in dai a ka'ida ne yanzu ita ce ake karantawa ce malama. Ko yanzu aka ɗauko maka risala ba haka za ku rigi yin jaka da ita ba? To kai su kana su kan wa'ancan ba ina kare su, kai da ka haife su fa to. Ai kai tukuna da ka haife su. In an ta ni kaɗai zan iya taɓa su. Mu samu su mirgino, kai ko baka shigo ciki ba. Ba ka ma kawo su makarantar. Ba ku ne masu tura su hutu ba? In sun tafi yanzu duk wani yaro da ya tafi hutu kun tura shi kiwo. Saboda haka nan ba ku dawo da su da wuri. Yanzu in ku ba haka ba ana nan a girge, ai kafin mai kasancewa ta kasance sai ka fitar min da su duka, kaka min ƴaƴan da suka tafi hutun nan. In gan su na riƙe su a hannuna tukuna, to sun dawo an watsa su a makaranta. Kada mu ji labari a ce wani yaro wai shanu sun dawo, ba zai dawo ba. Can sai damina ta je tsakiya sannan ya dawo ya ce Allah am shanun mu nake, to tafi za ka bai mai ta shekara eh baɗi ka dawo. Don ba karatu ka zo yi ba. In za ka tafi kiwon shanu tafi kiwon shanu, in za ka canza sana'a ka dawo kiwon mutane to ka dawo. Kai don ba a haɗa mai kiwon shanu ya tafi kiwon mutane. Idan za ka canza sana'a ka canza sana'a ka dawo kiwon mutane, a baka kiwon mutane. To alhamdulillah ka ɗan iya kiwon tumaki kaɗan, za ka yi fasaha in aka damƙa maka kiwon mutane. Kamar yadda ba annabin da aka aiko face sai da kiwon awaki. Ka yi ɗaya saura ɗaya. To amma ku kuma iyayen ku ku cutar da 'ya'yan. Ana samun ya samu kaza, wani a yi masa aure a kife shi a wata kwana. Wani a ware masa shanunsa. A ba su su zauna su yi karatun su ɗan gama tukuna. Saboda fatta harimu nan magana ce kana talaqul ladhi huwa furqatun tamatun, ko saki wanda yake shine rabuwa ce cikakka, wa tahrimun tamun la yaqau qabla nikahi bin nikahi bai aukuwa kafin a yi saki sai dai bayan aure.
Fatahrimun naqisu, haramtawa lagagge, li zihari ko ana zihari, kaga wannan da kasacce ne bai zama cikakke ba. Aw ila'in ko na rantsewa, wa nahawihi min babi aula wa ahara. Allah ya qa'a, ba zai auku ba qablan nikahi shi ba. A dai wannan mazhaban. Kama huwa asafu qawlayil ulama'i. Kaga shi ma kansa ya ce akwai maganganu a jiya kasa. Kana iya ka inganta abu, wani in ya biyo ya inganta kishiyarsa. Wa yadullu ala jawazi talaqi, mai nuna mana halaccin yin saki, li'anna Allah akhbara bihi anil mu'minina. Mana nan gaba da saki halal ne. Don da dama mutane dinga ce in an ce wani ya yi saki, sai ka ga ana ɗaukan kaman ya saba wa Allah. Wanda ya saki bai saba wa Allah ba. Illa sai dai in a sakin ne bai yi saki yadda aka ce ba. To a irin sifan sakin nan ya saba wa Allah. Amma saki mutum a ce ya yi aure ya yi saki, bai saba Allah ba. Har dai ya yi shi daidai yadda shari'a ta faɗi. Kuma wannan aya takan ta zama hujja. Da aka ce mene? Ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. Da haka mumini na musulmi na saki, mumini na saki. Da a zauna cikin cutuwa wanda ai saki. Kuma ma saki a cikin a tsari yana daga cikin mai dokoki ko doka wanda ba musulmai ba suke kishinta irin saki da musulunci ke da shi. Suna son suna gani ina ma suke da shi. Ina ma suke da shi. Su kasan auren su magirbi ne ke rabawa. Ka gane? Su auren su su wa'ancan magirbi ne ake raba auren. Wannan sai ka tambaye sa ya koya ma gona. Za a je goron sallar. Kai ma?
Za su iya auren dole. Za su iya auren dole.
Dole. Ai auren bai da iyaka nasu. In ka ce za ka nemi duhu zulumatu sunansu. Ba zulmu ne ba. Banda auren zobe da auren auratayyan wurin su ai ba su nan bai da adadi. Wani ma kamawa yake, in jarumi ne je kama ya kawo gida, shi kenan sai a biyu gida, sai a je iyaye su bi yaro ya yi ƙoƙari ya kama wata ya kawo, sai a je a samu iyaye, shi kenan ita miji namiji ne. Auren kala kala ne ai. Duhu zulumat. Shi yasa ya khurijuhum min adh-dhulumati mu'minai. Allahu waliyul ladina amanu. Sai fito da su daga duhunan arna, arnancin iri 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 ne, irin wanda ka ji ne kai na zoben kaji, to akwai miliyoyin su. Duhuna ne gaba ɗaya, sai ce banda ilan nur, nurul imani. To haka. Wa yadullu ala jawazi talaqi, ayan nan ta nuna mana halaccin saki. Li'anna Allah akhbara bihi, saboda anil mu'minina. Tunda Allah ya ba da labarin mu'minai in za su yi saki kaza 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 kaza. Kaga ashe halal ne. Ala wajhin lam yalumhum alaihi. A fiskan da bai zarge su ba. Wa lam yu'andibhum, bai bata su ba, ma'a tasdiril ayati bi khitabil mu'minina. Kuma ayan ta fara da ya ayyuhal ladina amanu.
Yanzu ya hukuncin auren da ake ɗaura shi a bisa shari'a?
A bisa? A wai shine ce baka karanto risala ba. Duk auren da aka shi akan sharadi ba shi.
Cewa
Eh?
cewa
Shi ne ce babu auren ai. Babu sharadi a ce aure akan sharadi. Ba sharadin zaɓi, sharadin kaza, duk da akwai sharuɗan na hala wanda ake iya ainihin abu nan. Wannan ai ɗaura ba damuwa, ai san gaibi. Wannan ba ɗaura aure akan duk sharaɗin da ya saba wa littafin Allah. To wannan sharaɗi ko ya kai dubu ba ta ce ne.
Ba zaɓin ya abin nan ba. Da wancan khiyari ne, ba a aure akan khiyari. Mene wa ala jawazihi ko qabala al-masisi, kuma na nuna halaccin sakin nan kafin shafata, kafin tarawa da ita. Kama qala fil ayati al-ukhra, la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Wa ala anna talaqa anna al-mutallaqata qabla ad-dukhuli, wanda aka saka kuma kafin a tara da ita, la iddata laha. Bal bi mujarradi talaqiha, tsurar sakinta, yajuzu laha tazawuj, ya halatta ta yi aure haythu la mani'a, in babu mani'i. Wa ala anna alaiha al-idda, kuma idda ta wajaba akanta ba'da dukhuli, bayan an tara da ita. In aka sake ta bayan mijinta ya tara da ita ko sun haɗe ta da ita, wannan idda ta wajaba. Bal bi mujarradi talaqiha yajuzu laha. Na koma baya ne kenan ko? Eh, na koma baya. Wa halil murad ya ce wa ala anna alaiha al-idda ba'da dukhuli. Wa halil muradu bid-dukhuli wal masisi al-wata'u. Shi kalmomin da ake amfani da su tunda na shari'a ne, shi me ake nufi? Ana nufin dukhuli da masis tarawa ne, kama huwa mujma'un alaihi, kamar yadda an haɗu akan wannan. Au wa kadhalika al-khalwa, ko haka kadaituwa ma, ko da ya kadaita daita inda ya zo ya ɗauke ta a mota suka tafi yawo cikin gari, to kaga nan ya kadaita da ita, shi ma za a ce an yi masisi. Walau lam yahsul ma'aha wa ko da bai tara da ita ba, in dai zo ya ɗauke ta da mota suka tafi anguwa daga gidansu, shikenan wannan ta ci sadakinta. Kama afta bidhalika al-khulafa ar-rashidun wa huwa sahihu. Eh, za ta waje ba kanta za ta yi idda. Famata dakhala alaiha, duk lokacin da ya shiga wajenta, wata'aha ya tara da wata'aha amla, ya tara da ita ko bai tara da ita ba. Idza khala biha, an dai sun kadaita, wajaba alaiha al'idda. Wa ala anna al-mutallaqata, kuma aya ta nuna mana lalle wanda aka saka qabla al-masisi tumatta ala al-muwassa qadaruhu wa ala al-muqtadir qadaruhu, muqtiru qadaruhu. Za a daɗaɗa mata qabla al-masih, ay tumatta ala al-muwassi, wanda yake da yalwa qadaruhu, wa ala al-muqtiri, wanda yake da kuntataccen abun hannu shi ma qadaruhu. Walakin hadha idza lam yufrad laha mahru, wannan shi ba yanka mata sadaki ba. Fa in kana laha mahrun mafrudun, idan an riga an ɗora mata sadaki, akwai sadaki yankakke, fa innahu idza tallaqa qabla ad-dukhuli, in ya sake kafin dukhuli, tanassafa al-mahr, ta ci rabin sadakinta. Sadaki ya rabu biyu, wa kafa ainihin anil mutu'a, ya wadatar daga tamattu'i.
Kuma ga shi ya yi mana bayani akan cewa shi baki shaida ba zai iya fitar da maganar idda ba gare su, su faɗa da baki.
Menene?
Tunda maganar an keɓanta ake magana shi da ita.
Eh, magana da baki a ba a yarda da baki. Ba magana cewa a shi bai tara da ita ba. Wannan ba shi ne aka ɗauko wannan kes ɗin aka kawo cewar in ka dubi da yake inda aka warware, tunda nan kaga ai tafsiri ne, in ka ɗauko askari. Bai shi ne ake magana in ya ce bai tara da ita ba, ya aka yi suka rikici same su aka je kotu.
Wa ina ne ku kuke tantanta ta tara da ta ce yayin da ta yi zo gidansu, to za a gaskata shi tunda a gidansu bai mata dole. In ko da ya ɗauke ta gidansu aka je, to ita ke da magana. Ita ke da magana. In ya ce ba haka ba, to sai yaran. Sai wannan ai magana tana nan warware dalla dalla. Da tashi wannan kalwa din zaka je mu shi yaya kalwan take, ina yi ɗauke ta, gidansu ya je ko gidansu ta zo ko yawo suka tafi. To amma dai an dunkule maganan gaba ɗaya, mutum da matarsa ya ɗauki matarsa su tafi yawo. Dole mutabadaru ya tara da ita. Wa ala annahu yanbaghi liman faraka zawjatahu. Kuma ayan ta nuna mana ya kamata ga duk wanda ya rabu da matarsa qabla dukhuli aw ba'dahu ko bayan dukhuli an yakuna al-firaqu jamilan. Ya zama rabuwan nan na da kyau. Yahmadu fihi kullum minhum al-akhar. Kowanne na yaban ɗayan. Ba a samu hatsaniya a tsakani ba, ba a samu sharrori a tsakani ba. Wannan yawa wannan, wancan yi wa wannan, wannan yi wa kaza, a samu a rabu da ƙyar dutse a hannun riga. Wala yakunu ghayra jamilin, ba zai kasance wanda ba mai kyau ba. Fa inna fi dhalika min ash-sharri al-mutarattabi. Akwai sharri da biyo baya alaihi min qadahin na soke-soke kullum minhuma bil akhari shay'un kathir. Wa ala anna iddata, sannan wannan yana nuna mana idda haqqul lizawji, haƙƙi ne namiji. Ma yan ko baka ga ai wanda ya mutu yan uwa ne za su tsare wa mijin haƙƙinsa. Ba za ki aure ba sai bayan wata 4 da kwana 10. Daga nan mu san cewar ba ki tafi mana da ɗan gidanmu ba. Don kila ko da ciki ki ɗauke mana ɗanmu. Don haka nan sai ta zazzage komai. Kuma a lokacin nan saboda mutuwa ne sai aka daɗa da marishin kwalliya. Ba wanda zai ganta sha'awarta. Haka za ta yi wanke dauɗa ne, za ta yi menene, amma ba za ta sa kaya na jan hankalin ɗa namiji ba. Ba maganan sarƙa, ba maganan ɗan kunne, ba maganan lalle, ba maganan kaza. Ta zauna nan hakkin miji ne, ‘yan uwa ke tsarewa. Ba za ta fita wani wuri ba sai da izinin ainihin su waɗannan auliya wancan mijin ɗin. Don kada a waye gari ainihin matar ɗan uwansu ta je ta ɗebo wani abu ta zo ta yaɓa masu. Ci su kuma za su tsaya su ba ta ci su ba ta sha. Haqqul lizawji liqawlihi fama lakum alaihinna min idda. Dalla mafahumuhu mafahumun sai yana nuna annahu law tallaqaha ba'da al-masisi, inda ya sake ta bayan tarawa, kana lahu alaiha idda. Kuma ayan ta sake nuna mana wa ala annal mufaraqata bil wafati ta'taddu mutlaqan. Haka nan rabuwa a wafati, mana rabuwa ne ta dalilin cikawa, mijin ne Allah masa cikawa, ta'taddu mutlaqan, za ta yi idda yanke kawai wannan. Ba maganan ya tara da ita ko bai tara da ita ba. Ana ka ce mutlaqan. An ɗaura aure, ma an tafi kila wajen kwaramniyan zuwa gida, accident ya faru, shikenan sai miji Allah ya masa cikawa ko ta wani abu mai kama da haka. To wannan ainihin za ta yi idda. Za ta yi idda, za ta yi gado. Don dama sharaɗin gado ƙudura aure, an riga an ƙudura. Za ta yi gado. Sadaki kuma za a bata sadakinta. Dukka. Dukka. To ta biyo gado ma wa ake magana ta sadaki? Sadaki an cire dama an bata a irin wannan. To dole ne zai biyo gida. Kamar misalin ma hatta irin nan yanzu a bariki. Ga galabiya mafi yawa mun zo ne. To idan misalin mutum aka yi auren shikenan sai mutu, banda dukiyar gidansa na sai an koma har ƙauyensu.
Tunda matarsa an daura aure kenan mutu dole in kuma ma ba su ba da dukiya nan ba su riƙe za su ba da ita lahira.
Wani ya yi aure, aure sai
Labari. Amma dai ba da abin ka.
kafin a tare sai ya rasu.
Eh.
Sai ta ɗaya sai ya rasu.
Eh.
To shi ne sai wasu malamai suka ce sai ta yi ta kaba.
Ba malamai ne ba, shari'a ce sai ta yi da ita muke magana nan. Dole yi Allah ya aure Allah ya masa cikawa ba su ma tare ba. Eh, za ta yi idda kuma za ta yi gado. Shi yasa ma har na kamo gado mu nan bariki mafi yawancin mu a gida can muna da angwaye, muna da yan gonakai, muna da ne har gida can sai an bi an je an rabo na gidan. Tunda shi wannan wanda ya mutu duk inda dukiyar ta sa take a duniya a zakulo ta a tara ta. In za ta zakulo, wacce ba za ta zakulo ba ma ba an ba da ita a lamba. To da kan za a raba a abin da ake rabawa za a ba su ta gadon ta. Saki. Eh.
Shi zai ba ta muhallin inda za ta yi sai ta ki ga wannan.
Haka. Haka yake bidiya ta yi. Amma dai hukunci na nan ka san bai canza hukunci. Don ta yi bidiya ba za a ce wanda ya bidiya to shi kenan ba za a hukunta shi da shi ba. Tunda ba a cewa za ta yi gado sharaɗin in tana gidan. A'a. Haka nan da ita ta yi bidiya sai a je a yi mata wa'azi. Ta saɓa wa Allah ainihin abu nan. Ai haka ma in ma suka dinga yawan faɗa ma ana iya fidda ita daga gidan. Hai. Wala annal mufaraqata bil wafa na wuce wannan ku. Thumma talaqtum wannan. Wa ala anna man ada ghairil madkhuli biha min al mufaraqati min az zawjati bi mautin aw hayatin alayhinna al idda. Ya wajaba kan anna man ada ghairil madkhuli, in dai ka cire wanda ba a yi dukhuli da ita ba min al mufaraqati na daga rabe-raben aure da yake aukuwa min az-zawjati bi mautin ta hanyar mutuwa aw hayatin alaihin al-idda, wannan duka idda na kansu. Eh? Me bana shutuwa?
Man ada gaira
Eh, man ada, eh, man in ka cire wanda ba a yi dukhuli da ita ba. Kaga wanda ba a yi dukhuli da ita ba an ce take ana sakin ta an gama ba. Ka gane ku? Duk sauran sake-sake da suka zuwa ka cire ɗaya duk a cikin nau'in sake-sake da ake da su in sun kai tiriliyon sake-sake sai ka cire guda ɗaya. Ita ce kaɗai ba a idda. Amma duk wani saki da ya zo, rabuwa da mace in ya zo, to za a yi masa idda.
Shi ne ma mutuwan nan kafin da kore.
Eh? To mutuwa ai bai cikin wannan, mai mutuwa ya saki ne? Yanzu sarkin wayo. A ka saki jikinka, ka saki jikinka a yi muhawarar yadda maganar ka za ta fito fili. Ka gane ko? Shi yana ga to ai wannan wanda aka mutu ba a yi dukuli ba, ai ba a yi dukuli ba, to ya za ka kasa ta wanda i mutu ya saki ne? Ba na kadangare ba, har da bakin ka muke so mu ji. Bai duku bai sake ba, saboda kana yanzu matar shi. Bari mutu tukun. Ka gane? Eh? Saboda haka nan don wani in dai shi ya mutu, ka gane? To komai da komai na nan. Ba a sake ta ba, za ta yi gado, za ta yi wane ne, dukkan komai za ta yi gado. An sake sarka maka wannan ba kamar na nan wannan hukuncin ma a irin kaman kanka ya faɗawa. Na cewar yanzu kaga in yana zaune a nan, in matarsa ta mutu, in ya mutu kai, kaga ka rikitan nan za a raba. Gashi bai dukuli da ita ba. Ya je faɗuwa yayi a'a menene wata aya ya karanta shi fi ɗaya mace. Kafin amarya ta zo to shi kenan dai za a raba wannan kayan har shanun can. Sai mun je mun karɓo. A yi wancan shanun can da na kusa da na nesa da na je a duk dai iya yawan garaken ka sai an tara su kaf a wuri guda ɗaya. Ita ko wannan mata to dai ma a ɗauka an riga an kulle tana dai da 1/8. Tunda ita ba sakin ta kai ba. Shi kenan to baɗi.
Sai irin wannan to kamar
Ita amaryar ta rasu ta bar mijin fa?
Eh, ita mai shi ma zai gado, mun maganan gado ne. Misali mutum ya auro mace bai tara da ita ba, shikenan sai Allah ya mata cikawa, zai gaje ta. Dukkan komai nata zai gada. Zai gaje ta. Dukka za a koma ba kayan wannan an me yake da suna kayan ɗakin zai gada ba kawai da kayan menene za ce da ta har dukiyar da take da ita can wurin mahaifinta. La'alla mahaifinta ya mutu tana da wani dukiya, mahaifiyarta ma ko wani wanta ya mutu sun ci gado duka, ya haɗa ya tara har waɗannan kuɗin sai an dawo da su an zo an raba wa mijin nan. Daga za a yi raba wai don wane ya mutu ba a yi ba. Wannan shari'o'i tun yanzu an damfara su ba lahira ne. Duk sai an je lahira. Saboda haka nan wannan dole haka nan za a raba shi, za a kawo dukiyar na zo a raba. Yanzu an yi agalabiya in ka lura da mafi yawancin mata ba a gadon su. Dukiyarsu ɗaki na ɗakin nan ne kaɗai ake yi. Duk dukiyar in ka tara mata 100 to 90 dukiyarsu na wurin yan uwansu. Ba sa namiji. Don haka yanzu in ka je ka kalla ka gama barabban kuɗinka ka je ka dawo iyakaci abin da za ka gada wannan abin da ke cikin ɗakin. Me a ɗakin? In ba akwatunan banza ba. Da wannan kayan girki da to su kaɗai za ka gada. Dukiyar ta kuma wanda san tana da dukiya. Dukiyar ta na hannun babanta, dukiyar ta na hannun yayyanta, dukiyar ta na hannun ƴan uwanta. Komai nata baka sani ba.
Kar magana.
Ya gabari a gane wannan ɗin. Wannan ya gano. Eh? Ba haka yake ba yanzu? Dukiyar yanzu mata tana hannun iyayensu ne. ‘Yan shanu ne, ‘yan awaki ne, kai hatta tana da jari ana mata kasuwanci baka san ma nawa ne ba. An sai mata gida baka san ma nawa ne ba. An yi wane ne ma baka san na iyakaci dai kawo haƙinka, kawo haƙinka. In ta mutu kuwa wannan abun za a kalla na nan. Na ɗakin nan shi za a raba. Faɗi abin da za ka faɗi bayan wannan ta fito.
Idan mutum ya ɗan san wani abu, idan mutum ya ɗan san wani abu a can gefe, shi yana da damar shi ya tsaya ce sai wancan sai an raba shi kuwa?
Eh? Ina da shari'a ta ba shi dama, amma kuma ka san waye zai iya jurewa kawai gari kana faɗa kan dukiyar mutane. Akan dukiyar da wanda yake ko ma ba a baka ba ka za a je lahira baka kana iya karɓa. Tunda hakki wanda duk ina mai haƙƙinsa ya nema. Amma a yanzu akwai haƙƙin da zaka je nema ku biyu babu. A yi shari'a a ka da kai ka sake ɗagawa duk inda aka je ce ka ga mutumin nan matarsa ta mutu ya maka dangi a kotu akan gado. Duk inda ka shiga. To, kai dai inda za ku je ku gyara wannan shine za ku je ku gyara wannan. Wannan ne ga za ka ga duk komai ya kamata an canza masa abun nan ɗin zama. Su abun da suke kuka mata idan miji ya san suna da dukiya kashe dukiyar yake. To mai isa ba ku zaɓen na kirki? Da rayuwa rashin gaskiya zai samu bar addinin musulunci? Rashin gaskiya bai samu bar addinin musulunci. Dole ne a zo a yi wannan gaskiyar. Kai in ka yi imani da Allah kana bai aka tana da kaza ce to a ta kayan koli ke kai wa miji ke ku gina rayuwa. Duk ko menene a ɗauka kai masa kai kuma an ka ci kai da Allah. Tunda babu yadda za a yi dole iyaye ne za su duba yi isa ake cewa ai namiji da zai zaɓo mace zai zaɓa wa ‘yarsa miji don shi ya san sharrorin jama'a. Ba uwa ce za ta zaɓo ba, uba ne zai shiga ya fita ya karaɗo ya dubo. Tunda yanzu inda za ka yi kasuwanci ai ba da kowa kake kasuwanci ba. An ce ku yi kasuwanci da wannan ka ce a wannan mutumin kirki ne ba zan iya kasuwanci da shi ba. Wancan menene wanda za ka je yanzu sai ka ga ana zaune a nan na kusa da kai ba su ne ba ka leko ka leko ka samu wani can a wani lungu sai a waye gari ku shiga tare ku fita tare. Tunda ka san ina da amana. Ita kuma ce ina ta san amana. Ai ba gidan rediyo ne ba amana. Ka buɗe gidan rediyo ka ga ina ne ake ganin amana.
Dole ne la manja min alhaqqi illa ilayhi. Mun kuma ba ka mu ci gaba da zaman mu a irin wannan mugun zaman. Mugun zaman. Shi kenan ku ina ga yau aka da kura eh. A'a.
Mutum idan ya lura da haka, idan Allah ya masa cikawa ya samu damar da ya iyayen da yan uwan ya gaya musu ga haƙƙin da ke kansu kamar yadda shi.
Wannan dole haka ne zai faɗi kullum za a faɗi kafin nan ma a faɗi. Ai kafin mata mutu yanzu idan na mutu inda in kuna zaman gaskiya kai da ita kafin gobe shi to kaga wance ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Ko da tunani zai zo to bari tun da yake haka ne ta kashe ka a haɗu ai an ga a gari kaza an haɗu da 'ya'ya an kashewa da kaza saboda dukiyarsa wannan bai hana a faɗi gaskiya. Kila matarka ba wacce ce ta waccan garin ba. Gaskiyar magana ga yadda za a yi ke meye gaskiyar maganar naki. In ta nuna maka wayo wayo to nan kuma shi kenan ka san yadda kuke zaune. Sanya mai? Na mahaifi? A tuntuni muka yi magana ba mun yi magana cikin tafsiri wannan ba ya kwashe lokaci. Udu'uhum li abaihim. An yi an gama yau ba ina jin yau ka fara zuwa ko. Wai tukuna ma ina ma da tafsirin ko. A gani ko ji 10 da 10. Ina ma ko tambaya ko. To bari mu ji na rubucin nan in za su abin nan ko guda ɗaya ko guda biyu.
Wannan ya kawo maka assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin mutum ya halatta ya yi itikafi ya sadaukar da iyayensa ladan itikafi?
A yayi wa kansa ma, ai dai yana iya yi wa iyayensa du'a'i. Ina ga yanzu irin rubabben itikafin nan naka za ka je kai sadaka da shi. Rabi kana waje, rabi kana kaza, kai dai sa su a du'a'i. Sannan wani dai bai wa wani sallah, wani bai yi kaza. Shi ma itikafin da mutum yana ganin bai ma san itikafin bai janyo har haka. To, ga mai itikafi ma.
Wannan ta ce aka maka tana
Ga wani zai shiga itikafi.
Wannan tana tambaya ne mace mai takaba ya halatta ta zo filin sallar idi?
Mace mai takaba ai ibada ne wannan. Kaga sallah ai mai takaba, takaba za ta hana addini. Ai babu wani aiki da zai hana addini. Saboda haka nan mai takaba za ta zo sallar idi, za ta yi sallar ainihin abin nan ta taso ne ta ce za ta zo ta shiga itikafi na musamman. To kaga shine za a ce bai kamata ba ta zauna ta yi takabanta ya fi.
Sai wannan yana tambaya ne akan alƙunut da malam yake yi da a sallar asuba.
Na'am.
Shi yake tambaya.
To ko da ke tambayar mace da kunuti da ake a sallar asubahi sunna ce. An tafi mutane suna ta irin barobon kuɗin su masu sauraron lakcoci da menene cewar bidiya ne. Kunuti sunna ne in hatta wannan kalman Allahumma inna nasta'inuka sai da aka rubuta ta a cikin Qur'ani ana tsaman aya ce. Ayoyi ne guda biyu. Surori ne ma kai guda biyu. Surori guda biyu. Saboda yawan yinsa da ake ana tsamman ayi surori ne guda biyu. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. Saboda haka nan wannan yin wannan kunutin subahi sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai bar duniya bai na yin kunuti na wannan asubahi. Haka nan Abubakar radiyallahu anhu Wanda ya gaje shi har ya bar duniya yana kunuti. Haka Umaru dan Khattab, wannan kunuti da safe. A haka in me yake da suna Uthman da haka Aliyu. A haka wa'annan sahabbai Madina dama ainihin mutanen Madina kusan za a ce duka haka, ba ma magana mutum to ai musulunci ne Madina, kamar Najeriya ne ka ce Abuja. In aka ce Abuja ya gama. To duk duniya in aka ce Madina an gama. Mutane na tinƙaho sahabi kaza ya mutu a Bagadaza, sahabi kaza ya mutu a Misira, sahabi kaza ya mutu a Sham, sahabi kaza mu magarin mu sahabi kaza kaburburan su na nan ce ikon Allah. To dan Madina sai ce Allah ba ku haƙuri. Da mu ga annabi nan a wurin. Ku sahabi ne ya mutu a garin ku. To mu annabi da ya mutu a wurin. Ko jahili a Madina in yi tafi wani dole babban malami ne, tunda duk abun da ka ga yana aikatawa ya gani ne shi a aikace. Ya gani ne a aikace. Tunda ba yadda za a yi a Madina a bar sunna annabi a ɗauki maganan wani mutum. Kana kuskure take za a ce maka ba haka ake ba. Ba yadda ake yi. Da kan ka dubi kunuti abin nan kafin ka kawo su kan Maliku kan me kai galiba ne mutane abin da ke damu su kawai in suka ji kaset shi ke dan sai hukunci da kasa hi isa ka gani musamman mafi yawanci ko salloli bar ban kwaɗa ka ana ta yi. To duk da salloli ne na masu jin kaset, za ka bauta Allah da kaset? La, sai da littafi. To da ka nan ka je ka ɗauko tasir sharhin muktasar, za ka ga inda ya ɗauki shafi shi da zai kai kusan 200 ina magana akan kunuti. A wancan lokacin Allah ya ji kamalan a raye yana faɗin maganan, to ka san shi haka yake faɗin maganan fi shayo ce. Ishe ga kunuti ai sunna na, duk da dai mustahabi aka ce. Mustahabi ne yadda aka faɗi ainihin wannan kunuti. Ai sai da aka rubuta shi a cikin yayin da ake tara alƙur'ani ma an ɗauka ayoyi ne guda biyu, sai da masana ƙur'ani suka ce a wannan ba ayoyi ne ba, du'a'i ne. Du'a'i ne da ake da asubahi. Sannan aka cire su. Ina ga tafsirin suratul Tauba an ka duba zaka gani a wannan din. Ko ka ɗauko mu dawwana, ko ka ɗauko wane ne, ko ka ɗauko wane ne, ko kuma ka ɗauko ma wannan tafsir juz'i na nawa antum adrabi. Ka je ka samu kila ko da baka da kuɗin sayan tashilu din, musamman galiba ne idan itikafi ne kana abun shaf.